Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan kuna lafiya. So masha Allah, alhamdulillah ala kulli halin. Muna sake godiya ma Allah da ya bamu lafiya da abin da lafiya za ta sarrafi da shi. Kuma ya haɗa mu gurare mabambanta domin mu ilmantar da juna abin da ya shafi harkokinmu na online da sauran cryptocurrencies baki ɗaya. So a wannan shine group ɗinmu na wannan shekaran, ko in ce na wannan watan. Kamar yadda kuka sani, every month ana yin subscription domin signal group. Gashi nan Golden Pi signal group mene watan April 2026. So wannan kenan, Allah ya sa mu dace. So a gashi mun fara da sunan Allah. Bismillah, Allah ya sa wannan gida ya zama sanadiyar arzikinmu baki ɗaya. Allah ya sa mun fara a sa'a, amin. Wannan shine token ɗinmu na farko da muka saka a wannan gida mai suna Kitkit. Mun sa shi a 46K kamar yadda kuka gani. Zan ɗan muku showing a gurguje. So gashi nan ya mana 100% kamar yadda kuke gani. Ya tafi 87K. Bari in yi zooming hoton, kun gani, 87K, which is alhamdulillah. Gashi nan mun ce alhamdulillah 100%, congratulations news VIP April. Mun saka wannan token ɗin 71K. Shi ya zo ya je mana 159K, which is 100% shi ma. Alhamdulillah. Mun ce congratulations, muna da token guda biyu. Ga token ɗinmu na uku wanda yake mun sa shi bai yi appreciating sosai ba. So amma kuma bai zube ba, ya ba mu loss. Bari mu je mu duba kamar yadda kuke gani. So masha Allah, ga shi a 130. So muna sa rai any moment za mu ɗan riƙe kayanmu da kwana 2, insha Allah zai appreciating. Ko da 100% ya bamu mu kwashe. So muna da token guda biyu successful trade. Wannan muna jira, ba mu da loss ko ƙwaya ɗaya. So ga wannan mun sa shi a 22K, ya zo ya zube ya dawo 12K. Na ce a yi mishi DCA. Gashi yanzu ya zo ya buga 30 kusan 7K, which is 3x. Duk wanda ya mashi DCA, alhamdulillah, muna da 3 successful trade. So ga token ɗinmu na huɗu mai suna Mufi. Mun sa shi a 81K. Gashi ya yi appreciating ya je 160K, which is 100%, alhamdulillah. Ga token ɗinmu na biyar, mun sa shi a 43K. Gashi nan mun taho, gashi ya zo 87K, which is 100%, alhamdulillah. So nan gurin ma ya zo kusan 100 and something, ya yi 3x, which is very good. So ga token ɗinmu na shida, mun saka shi a 679K. Gashi ya taho ya zo 1.1, ya je gurin 90%, alhamdulillah. Ga token ɗinmu na bakwai. An gane ko? Wannan token ɗin, tashin wannan token ɗin shi zai sa ya appreciating sosai. Tashin wannan anim Bitcoin ɗin shi zai sa wannan ya appreciating sosai, anim Dogecoin. So gashi nan na sa shi a 5.6K. Nan gurin na san zai nauyi. Na ce wannan za ku iya riƙe shi ku yi holding. Idan ya ba mu riba sai mu fita. Bari mu koma mu duba mu ga yanzu a nawa yake. So yana ba mu riba za mu kwashe abinmu insha Allah. So kamar yadda kuke gani, gashi yana 6.7K, which is tun a nan ya mana 30%. Wanda ya ga riba ta mishi ma a cikin mutanenmu zai iya kwashewa. So ba a jira. Wannan shine token ɗinmu na bakwai. Kamar yadda kuke gani, mun sa shi a 116. So ba mu daɗe da sa shi ba, yanzu ƙarfe 11 da minti 40. Gashi kamar yadda kuke gani, kuma yanzu ƙarfe 11 da minti 50. So shi ma yana yin appreciating, za mu kwashe insha Allahu ta'ala. So a gurguje wannan shine result ɗin mu. Okay, kun ga token ɗin, gashi nan yana 100K. So za mu jira. So a wannan shine result ɗinmu. Ai tun daga shekaran jiya ne ko? Bari in ga yaushe muka fara. Yaushe muka fara? Ok, yesterday, daga jiya ne zuwa yau muka yi trade guda takwas. Gaba ɗaya successful, ƙwaya ɗaya muke riƙewa, shi ma ya fara appreciating. So Allah ya ba mu sa'a, ba mu da loss ko ƙwaya ɗaya. Allah ya sa wannan gida da muka fara a sa'a, sa ya zama sanadiyar arzikin mu baki ɗaya. Kuma Allah ya mana jagora har kullum. Muna sake godiya ma Allah da ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta sarrafi da shi. Ina muku fatan alkhairi.
So 'yan uwa, babu wayo a harkar sana'a. Wannan abun business ne. Duk inda aka ce ka je ka yi joining VIP, lallai akwai alkhairi. So muna amfani da iliminmu, kuma mu ma muna joining wasu classes domin mu ƙara samun ilimi a harkar cryptocurrency. Kullum ba ma bacci. Shi yasa kullum tafiyar mu ta yau ta fi ta jiya. Muna sa rai ta gobe ma ta fi ta yau. Allah ya mana jagora, Allah ya bamu sa'a. So wanda ya shirya zai iya joining tun yanzu. Kamar yadda kuka sani, ko wata ya je rabi yanzu ko ya je ƙarshe, misali yau za mu yi, misali yau ne ƙarshen wata, gobe za mu buɗe sabon channel, ka yi rijista. So gobe idan ka yi rijista, za ka ƙara rijistar sabon wata da za mu shiga. So shi yasa mutum gwamma ya shiga da wuri, duk amfanin da ake samu ya samu. Yanzu wayannan da suka shigo group ɗin nan, mun yi trade guda takwas, duka successful. Allah kaɗai ya san abin da suka samu. Allah ya bamu sa'a.